Assalamu alaikum, mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi babi na uku. Cikin ofis ɗin Dr. Mansur Ummi ta nufa da hanzari bayan ta iso asibitin. A ƙofar ofis ɗin ta tarar da Yasir wanda shi ma zuwansa kenan. Tsaye yake kansa a sunkuyi, da hanzari Ummi ta nufe shi tana ambatar babban yaya. Dago idanuwansa ya yi jin muryar mahaifiyarsa, ta kowa ya yi zuwa gare ta ganin ta kamar tana cikin wani yanayi, ya riƙo hannunta yana cewa, "Ummi." Sosai ta kalle shi, ganinsa ya sa ta ɗan ji daɗi a ranta, ta tuno yanzu haka ‘yan uwansa suna cikin wani hali, sai idanuwanta suka tsatsafo da hawaye. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Babban yaya, yaushe ka dawo?" "Ban jima da isowa ba Ummi, dab da zan iso Dr. Mansur ya kira ni wai na zarto nan kar na je gida. Na tambaye shi dalilin hakan, ya ce min idan na zo zan ji komai. Ummi, menene yake faruwa ne?" Yasir ya ambata yana mai tsananta kallon fuskarta da ke ɗauke da tashin hankali. Hawaye ya tsiyayo mata, ta sa hannu tana gogewa. Hankalin Yasir ya kuma tashi ganin hawayen mahaifiyarsa. Da sauri ya kama hannunta ya ja ta kan kujerar da ke gefensu. Suka zauna, idanunsa a kanta, ya rintsa hannunsa ya ce, "Na samu kaina cikin fargaba a sanda Dr. Mansur ya kira ni, amma fargaba ta tanin ku a yanzu, musamman da na ga hawaye a idanuwanki. Dan Allah Ummi, ki sanar da ni abin da ke faruwa. Ina daɗi na, ina ƴan uwana suke? Na taho da zumuɗin ganin ku, a raina bana son farin ciki na ya gushe Ummi na." Ta yi ƙoƙarin mai da hawayenta jin abin da Yasir ya faɗa, sannan ta kwara rara zuciyarta don ta sanar da shi abin da ta sani, duk da ita ma ɗin har yanzu bata gama sanin abin da ya faru ga yaran ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Kamar yadda kake a cikin duhu ni ma a ciki nake babban yaya, sai dai ni na fi ka shigowa cikin haske kaɗan. Abu mai daɗi baya kawo mutum asibiti sai aka sinsa. A taƙaice dai ƴan uwanka Aslam da Mukarram suna cikin wani hali a sanadin tsautsayi da ya afka musu, a yanzu suna tare da daɗin ku da Dr. Mansur a cikin asibitin nan. Ni ma na zo daga halin da yara na suke ciki ne babban yaya." Tana kiransa da babban yaya ne saboda shi ne ɗanta na fari, kuma haka ƙannansa suke kiransa su ma. Tabbas Yasir ya gigice da jin zancen umminsu. A ruɗe yake ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya miƙe a tsaye jikinsa na matuƙar rawa. A daidai lokacin Dr. Mansur ya iso wajensu yana share zufar da ke goshinsa. Suna ganinsa Ummi ma ta miƙe suka yi kansa suna tambayar sa ya ake ciki. Wane yanayi yaran ke ciki, ina kuma daɗi? Ya rasa wace tambayar zai amsa musu, shi yasa ya yi murmushin ƙarfin hali yana kallon Ummi sosai, sannan ya girgiza kai ya ce, "Kar ku damu, komai yana tafiya normal. Madam, ki ɗan jira mu a nan please, kai kuma Yasir biyo ni muje." Yana faɗin hakan ya yi gaba, ko bai ƙara yi ba. Da sauri Yasir ya bi shi, jikinsa na rawa, yayin da aka bar Ummi da sakin baki, ƙirjinta na dukan tara-tara. Jin kamar ana taɓa ƙofar gate ya sa baba da ke zaune kan bencinsa ya ce, "Wane ne a nan ne?" Shiru, ba a yi magana ba, sai ya share ya ci gaba da jan carbin da ke hannunsa. Daman bai jima da idar da sallar la'asar ba, tuni ya tura Amur cikin gida ganin ya samu nasarar shawo kansa ya daina kukan. Kusur-kusur yake ji sosai ana taɓa ƙofar, kuma ya yi magana shiru, shi yasa ya miƙe ya nufi ƙofar ya zura kansa yana leƙawa da faɗin, "Wai wane ne a nan ne?" Tana tsaye sanye da doguwar riga mai haɗe da hijabinta, kanta a sunkuye da alamun murmushi a fuskarta. Shekarunta na haihuwa ba za su gaza 16 ba, siririya ce, wankan tarwaɗa mai kyakkyawar fuska, ga dara da ran idanuwa. Tana da yawan fara'a da cikar kamala sosai. Washe baki baba yayi yana faɗin, "Au, daman ke ce a gurin Mimi, to me yasa kika tsaya a nan ba za ki shigo ba? Da alamun dai kin zo wajen mutumin ki babban yaya ko?" Ta kuma dukar da kanta tana murmushi sosai har wushiryarta ta bayyana. Cikin ladabi sosai ta ce, "A'a baba, na zo wajen Mukarram ne za mu yi karatu, kuma yaya Yasir ya ce yau zai karɓi haddar mu ta Alƙur'ani idan ya dawo. Dazu sun yi waya da alhajinmu yana hanya, shine na zo ko ya dawo." Baba ya ɗan yi dariya da faɗin, "A haf, magana ta ta fito, Mimi ta zo ganin sahibinta Yasir ne kawai." Ta rufe fuska cikin jin kunya tana dariya. Baba ya ce, "Sai dai kin da ki gurbi Mimi, Don kuwa har yanzu Yasir bai shigo gidan nan ba, sannan shi ma Mukarram baya nan don suna asibiti ma ba shi da lafiya. Mimi ta ɗan zaro idanu a firgice har hawaye ya ciko idanunta sosai. Cikin sanyin murya ta ce, "Ayya baba, me ya samu abokina haka har abin ya kai ga asibiti?" Baba ya ce, "Karki yi kuka Mimin abbanta, ba wani abu ne mai yawa ba, sai ɗan zazzaɓi, ƙila ma malaria ne. Yanzu ki koma gida ki yi masa addu'a, idan suka dawo Amar zai zo ya kirawo ki, kin ji?" A hankali ta girgiza kanta ta ce, "To baba." Sannan ta juya ta nufi gidansu da ke kallon gidan su Mukarram ɗin, tana share hawayen idanunta. Baba ya girgiza kai yana jin tausayinta ganin yadda take hawaye, ya san ciwon Mukarram da rashin dawowar Yasir sun dame ta. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni zaka zauna. Waƙar da ke tashi kenan a matsayin ringin ɗin wayar da ke hannun Ummi da Dadi. Duk da bata cikin natsuwarta, sai da ta ɗaga kanta tana duban sikirin ɗin wayar. Ba wani suna ba ne illa Dini A. Ɗaga wayar ta yi tana karawa a kunnenta, ta yi sallama da shakakkiyar muryarta ta rashin natsuwa. Daga can cikin barkwanci yake cewa, "Yau kuma uwar gidan Yallaɓai ce take amsa wayar. Ina Yallaɓai Anwar ɗin yake, madam?" Ajiyar zuciya ta sauke da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Akwai matsala, Shamsuddin." Yanayin da ya ji muryarta sai ya ji wani iri, gashi kuma tana ambata masa matsala. Cikin ƙarfin hali shi ma ya sake magana, "Menene yake faruwa, uwar gidan Yallaɓai?" Ta ja numfashi, hawaye na kuma cikowa a daradaran idanuwanta masu haske. Ta ce, "Yanzu haka muna asibiti, Aslam da Mukarram sun samu tsautsayi, suna cikin maiwacin hali." Da ƙarfi ya ambaci subhanallah, sannan ya zarce da faɗin, "Ina fatan wannan tsautsayin bai haɗa da Yasir ba." Sakato ta yi cikin dukan zuciya, zuciyarta na kai kawo akan maganarsa kafin ta ankara har ya katsa wayar ya barta da sakin baki. Don masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.